Yawwa, part 2 na yadda tsohon mijina ya auri 'yar ɗakina. So, kamar yadda nake gaya muku, ya kira ni a waya, sai ke gaya mu akan cewa shine ya auri wace kaza. Sai na ce to, kuma yanzu wai sun rabu, sun samu matsala, sun rabu. Na ce to, me yasa sai yanzu ne nake jin wannan labarin ɗin bayan kun rabu? Da Allah da Annabi, ni bana son irin haka, ka koma ka je ku shirya da matarka. Ka koma ka je ku shirya da matarka, bana son irin wannan labarin ɗin. Ya ce ai yayi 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 su shirya, ita taki yana so ya koma cikin details. Sai na ce da Allah da Annabi, I don't want to, ban ma so in san mene yake faruwa. Na yaba da hankalin yarinyar nan, kuma na san ko ita wani irin yarinya ne. So saboda haka bana son abin da zai taɓa yarinyar nan. Ka je ka ba ma yarinyar nan haƙuri, na san laifinka ne don na zauna da kai, kakka manta, a matsayin matanka. Na san halinka, na san duk yadda aka yi wannan mugun halin naka shine ka je ka tafka mata, ya jawo duka na abubuwan nan. Ka je ka ba matarka haƙuri, ku shirya kai da matarka. To, shikenan, sai na tura mata wannan voice note akan WhatsApp, na ce mata wace kaza, na san fa abin da ya faru fa yanzu. Me ne amma ya haɗa ku kuke faɗa ke da wannan? A? Me yasa zaki rabu da ke da mijinki, sweetheart naki da aka ɓoɓɓoye min? Hmm? Dan bakin ta wai la la ilaha illallahu. Dama shine tsohon mijinki? Anti? Dama wannan shine tsohon mijinki? La ilaha illallahu. Anti, ni ban taɓa sani ba. To kun gani inda mutum idan kana so mu samu matsala da kai, ka rena mun wayo, ka da kuma ka yi min karya a kai. Yeah, I will act naive. Zan yi kaman but I will play your card now. Ni ma I will play the fool to fool the fool that think he's fooling me. I'll play naive kan sai na yi dariya na yi shiru. Ban kara ce mata komai ba, shiru kawai na yi. Wai yanzu nan ma ya zo cikin gidanmu, ya tattaka kafar shi har cikin falon mamanmu, ya zo ya fara duka na. Anti, gobe ina son zo gidanki. Ina so in zo in ɓuya. Na ce a gidan wa? A gidana? Kina so ki zo gidana ki ɓuya? Hehe. Okay. Ba matsala, za ki zo gidana, but on one condition. Ki ansa akan cewa kin san da cewa tsohon mijina ne. Idan kin ansa akan cewa kin san da cewa tsohon mijina ne, ba komai, za ki iya zuwa. Amma if you keep insisting baki san shi ba, to a nan ne gaskiya ne da ke za mu ci gaba da samun matsala. And kuma ba wai ina ce mata ta ansa na saboda ci mata mutunci ba ne, a at least yanzu tun da karya ta kare, a fito min a mutum. Shine kawai abin da nake so. Don ni ba abin da mutum zai kamar irin in kama ka red handed kana mun karya, sannan kuma ka kara kuma ka ci gaba da pissing ɗina off, kana kan yin kame kame, ba na son wannan abun ɗin. Ki fito min a mutum ki gaya min gaskiya. Ta ce wallahi tallahi wallahi, ta ringa rantsuwa, ta haɗa da Allah, ta haɗa da manzonsa, da waye da waye da waye, ta ce min ita bata sani ba akan cewa tsohon mijina ne. Baki sani ba wace? Ta ce bata sani ba. Baki sani ba, ta ce bata sani ba. Na ce bara obancan, ana wata ga wata. To shikenan, ba komai, zan kira ki. Ana bayan kwana 2 ta kira ni, ta gaya min akan cewa ai mamanta ba ta da lafiya, tana asibiti, shiru. Ita ba ta da lafiya, tana asibiti, ta ji ni shiru. Da da ne jikina yana rawa, sai da ni da ita aje a yi jinya. Ran nan da abun ɗin ya ƙone, ya ƙone, ya ƙone, ya ƙona ta, sai ta da sai tana gaya min akan cewa idan akwai abin da na taɓa yi a rayuwar duniyan nan, shine auren wannan bawan Allah ɗin. Abin da na taɓa yi na regretting a rayuwa shine auren wannan bawan Allah ɗin. Wallahi anti, tun da na aure shi, bawan Allah nan ba abin da yake yi illa rashin mutunci, ya ci min mutunci, ya zage ni, ya ce ina wasting na abinci da kike faɗa, yana miki duka, kaza kaza kaza. Ni na ɗauka karya ne, ita bata ma san ta faɗa wannan a cikin magana ba ma. Eh, ta tona kanta asiri, ita da kanta da kanta tana cikin magana ta tona kanta asiri. Na ce oh, ashe kenan tuntuni da kike gaya min akan cewa ke baki san cewa mijina ba ne, karya kike har kina rantsuwa. Ni ba ban san me mutane suka ɗauki wallahi ba fa. A gaya maka wallahi akan karya ba wani abu ba ne. Shi yasa ni nake faɗa kan cewa mutane Musulmai da yawa ni ɗin nan za riga su shigan aljanna, don idan kun ji na ce wallahi, an yi kankat kenan. There is no turning back a maganar ɗin, ka je ko ina, that is just it. Bana wasa da wallahi a rayuwana, bana wasa da shi. Amma wasu za su yi karya su zauna akan karyan nan da wallahi a bakinsu. Ta ce min akan cewa ɓacin rai yau daban, na gobe daban, kuma duk tun da suka yi aure ya samu kariyan arziki. Ya samu kariyan arziki ne ko me na Hausa suke faɗa. Suna yin aure aka kore shi daga aiki. Bayan an kore shi daga aiki, ya zo ya kwanta rashin lafiya a asibiti. Ita ne ɗaukar shi ta kwantar da tashi, ta kwantar da tashi, tana gama yin hakan kuma mamashi ta ci mata mutunci, mamashi ta ci mata mutunci a kai. Ta zo har gida ta mata zagi da wankin mai babban bargo. Ta yi mata, ba abin da ta raga mata. Ta ce tun da aka yi auren nan bani da kwanciyar hankali, dukan yau daban na gobe daban. Na ce lokacin da nake faɗa kenan, ke kin ɗauka kamar za ki iya ki bi abin da nake so ki je ki aure saboda ni ban iya zama da miji ba ne ko? To bari in baku labari. Wannan bawan Allah nan, matan da ya aura bayan ya sake ni, muna a cikin wannan, a cikin yadda, a cikin lokacin da satin da za mu yi aure ne suka haɗu da ita. Shi yasa aka fara gara min wannan rashin mutuncin da na gani a gidan shi. Na ɗauka laifina ne sanda na wajen shekara 5. Kowane rana ina kuka, ina faɗa kan cewa Allah ka yafe min laifin da na yi aka sake ni. Ashe bawan Allah na ya haɗu da wata ne ya je ya aure ta. Sai ran da muka zauna da shi for closure na fara gane wasu abubuwa. Bawan Allah nan, matan da ya aura bayan ya aure ni, yadda kuka ga fuska na haka kamanninta take, amma fara sol kyakkyawa. Wallahi. Ya je auri yarinyar nan, sanda ya ɗira mata yara biyu tukuna, shi da uwar shi suka wulakanta ta bakin wulakanci, tukuna ya zo ya rabu da ita. Bayan ta ya auri wata, sannan ya zo ya auri wannan, yanzu ma ban san ko ya kara auren wata ba. Ran nan kai sai na ɗaura hotonta akan wannan wani TikTok da muka taɓa yi ni da ita. Ina saka TikTok ɗin sai ya kira ni wai zai barre ni. Wai ni zai barra akan cewa ita matar shi ce, yana ƙoƙarin su dawo tare, bayan ita kuma ta gaya mun sun je kotu. Kai, nonsense ɗinsu ya zo ya yi min yawa, ba na ma son saurari me suke faɗa ko me suke ciki, saboda kowaye da nashi labarin daban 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 daban. Ita ta ce kaza, shi ya ce kaza, ita dai burinta mu kara mu zama yadda muke wai da. To duka ƴan uwana sun san da cewa I am naive. Duk wanda ya zauna kusa da ni, they assume I am naive because I let everybody get away with whatever they want around me. And it all boils down to irin maraici. Idan mutum maraya ne, yana da yawan son faranta mutane rai. Wannan halin marayu ne. A ko da yaushe suna so su ga suna faranta wa wasu rai. Saboda ana neman wannan closure na wanda zai iya saya maka kamar iyayenka, so ana neman shi a wurin miji, wurin ƴan uwa, wurin wannan, wurin wannan, so za ka riƙa ganin bakin ciki kenan. So ni zaman da na yi da yarinyar da shike bani da closeness da sisters ɗina, ya sa ni na ɗauki duka son duniyan nan na ɗaura mata. Sannan shi kuma duk yadda ma ya wulakanta ni, har yadda ke ni na rasa ɗa, na losing first baby ɗina. Na fita gidan shi ina da babban ciki, na zo na yi losing na wannan cikin nan da wasu abubuwa da makamancin haka. Ban taɓa cewa komai ba, still dai ina kan bin shi for closure, waye, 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 waye. Shi kuma yana nema wai yar ɗaki na saboda ya samu ko sirri na ke so ji. Har yau da ni na buga, na buga, na buga gane me yasa aka yi wannan auren ɗin, ko me yasa ake ɓoye mun ko aka ɓoye mun, ban gane ba. Don kamar da na faɗa, ni ba zan yi wa ƴa mace ƴar uwata bakin ciki ba. Kuma ba yadda ban yi da ita ba ta koma gidan mijinta wo, don ni ba za a kara da kusa da ni ba. Kuɗi na yanzu baya ciyuwa, tuwo na baya ciyuwa, bana aje kowa around me, and this contributed to why har gobe bana jawo kowa a jikina. I am scared tun daga kan wannan yarinyar nan, ba wa ko don ta auri tsohon mijina ba, no, saboda betrayal ɗin da biyo baya. So jama'a, wannan shine ƙarshen labarin nan. Zan zo muku da yadda kuma aka min wani snatching, wannan kan na cikin gida ne. Na gaya muku idan mutum ya min abu, kuka kalla na shiru, lokacin ka ne bai zo ba, ko kuma ina kan investigation ne akan ka. Ran da investigation na ya kare, za ka samu labari one by one na fuck up ɗin da kai, ba abin da ya sha min kai lokacin da kake ai da sanin ka kai shi. Bari in je yi sallah.